Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mahmud Lalo, ga takaitattun labaran Afirka.
Idan muka leƙa ƙasar Kenya, masu zanga-zanga sun matsa ma hukumomi lamba domin tsaurara dokoki da horo kan cin hanci da rashawa wanda suka kira wata annoba. An yankewa Mr. German Grant da ake zargi da sa hannu wajen kai hari a Kenya hukuncin shekara 9 a gidan kasu bayan an kama shi da yunƙurin samun fasfo ɗin bogi. A ƙasar Gini kuma an bayyana cewa wata jaririya mai wata 1 da haihuwa ba ta ɗauke da cutar Ebola a cikin waɗanda ake zargi na ɗauke da ƙwayar cutar. A Zimbabwe kuma, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kammala ziyararsa, sannan ya wuce Afirka ta Kudu domin halartar taron haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar Zambia ta gabatar da wani sabon shiri na gina gidan gona mai amfani da hasken rana da zai taimaka wajen inganta albarkatun gona.
Ƙarshen labaran Afirka kenan, ku huta lafiya.